Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Zulai, har yanzu abincin bai karasa ba ne, yunwa fa nake ji.
Wallahi kin ga gwaggo, ni ma yanzu na ɗanɗana, dama ba gishiri. Na aiki Aisha tun ɗazun ta je ta siyo gishiri, kin ga har yanzu bata dawo ba.
To ko ta tsaya wurin ƙawayenta ne?
To ta yiwu wallahi, kin san ta da shiriri ta wani lokaci Allah.
Salamu alaikum. Aminu
Alaikum assalam. Omo Aisha. Ta ne fa ki je ki siyo gishiri ba kika siyo omo.
Omo. Aisha, ko me ke damun ki ne kwanakin nan? An aike ki siyo gishiri kin siyo omo? Me matsalan ki? Me kike tunani?
So ake yanzu mu sa abincin?
Sai dai a jiƙa mata ta sha. Ina za mu sa abinci a omo?
Mu sa abincin? Ina tunani zai kai ki?
A jiƙa mata dai ta sha.
Lallai ka. Gashi.
Malam Yusuf.
Na'am Aisha.
Ina da wasu 'yan tambayoyi da nake so na maka.
Tambayoyi? To Allah ya bani ikon amsa su.
Ka shirya na maka?
Bismillah.
To Sa'adu, ka sani yau daga yau ka tashi, za ka tashi daga matsayinka na saurayi, za ka koma magidanci. Saboda haka wajibi ne ka kasance mai gaskiya da riƙon amana.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin kwatanta gaskiya da riƙon amana.
Sannan kuma wajibi ne ka zama mai adalci tsakaninka da matarka.
To Allah ya bani iko zama mai adalci da riƙon amana da kwatanta gaskiya. Ko da yake inna mutane ne ba sa ganewa. Gaskiya da riƙon amana yana ɗaya daga cikin wasu ginshiƙi na musulunci. Idan mutum ya riƙe su da kyau, ya yi su da kyau, sai ya ga daidai a rayuwarsa.
Haka ne.
In ko bai yi su da kyau ba, zai ga ba daidai ba.
Wannan magana haka yake, don haka Allah ya baka iko.
Amin.
Kuma ka yi amfani da iliminka da Allah ya baka. Magana ta da kai kenan na ƙarshe. Allah ya shi albarka.
Insha Allah zan yi ƙoƙari.
An ce, an ce, an ce kake ta cewa. Eh, kai kuma ka ƙi ka faɗa, to an ce wai me? Eh?
To, maganar da ba ni na faɗa ba, ni ma ji ne ba zan ce an ce ba? Eh?
To aka ce me wai? Sai kwane-kwane kake ta yi, kana ta kwane-kwane, kana ta kwane-kwane, ka ji ka fito ka gaya mun me yake faruwa. In za ka fito ka gaya mun, ka fito ka gaya mun, idan ba za ka gaya mun ba ka bari kawai.
To ya abin ne to, amma dai shikenan dai. Ni ma fa ji ne an ce wai Yusuf yana neman Aisha ƙanwar Mati.
Yusuf! Dan Allah dan annabi ya gaya maka?
Kash. Wa baka ji ba na ce maka ji na yi. Ni ma fa ji ne fa ana magana fa, ba wai da ni ake magana ba. Ji na yi.
Yusuf! Kai ƙarya ne wallahi. Wallahi ƙarya ne. Ni zan je in bincika billahi lazi idan na samu na gano cewa ma yana neman wani yarinya, wallahi sai na ɗau mummunan mataki a kansa. Mu zai ciwa mutunci?
A dai ba a hankali.
Ba wani bi a hankali wallahi. Tsakanin da zuriyar Mati babu zaman lafiya, babu zaman lafiya har duniya ta tashi.
Ah, Ramatu.
Kenan, na'am.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Sannu Ramatu.
Yawwa.
Ya gida?
Lafiya lau.
Sa'adu kenan, ango mijin amarya. Na Aisha ba da kanka a sari. Sa'adu kenan, kai ma ka je ka kusa shiga ƙwaryan manya.
Kai kai kai. Wannan irin kirari, wannan irin kirari, Ramatu. Gaskiya kin cancanci kyauta.
Ko?
Gashi.
Na gode.
Amma ba shi kenan kyautan ba. To amma Sai dai na ga Zara ban ga wata ba.
Godiya mai yawa. Kaga yanzu yanzu nan ba da yawa muka rabu da ita, ta wuce gida saboda za ta yi wasu ɗan aikata aikace.
Kai, ai da da hali da na je har gidan na taya ta yi.
Ye, Sa'adu kenan, aikin ma ba a so ta dinga yi kenan.
Ba na son ta dinga wahala.
Ina zuwa ne to?
Sai gida zan wuce.
Ni ma gida za a je.
Amma ni ma an jima zan ɗan leƙa ta. An ganta ni ma ko?
Ina gaya mata in na isa.
To Ramatu, na gode.
To a gaida gida.
Yawwa.
Me ke faruwa ne na ga ki kai mari ki kai goro ke kaɗai? Tunanin me kike ko me ke faruwa?
Ba komai.
Ba komai shine na ganki baki cikin hayyacinki?
Na ce miki ba komai.
Amma dai ni ina ganin Aisha, ni ina baki shawara idan kika kawo min abu, kazalika ni idan abubuwa na na damuna ina gaya miki kuma ki ban shawara. Me yasa sai ki riƙa min wani ƴan noƙe-noƙe ne yanzu?
Ki yi haƙuri. Ba komai.
In kin ce ba komai, a ji a ba komai. Shikenan.
To ka jujjuya mana mana kuma kai. Kai kullum za a ci abinci da kai sai a kawo matsala. Jinan jinan jujjuya nan jujjuya nan. Wallahi zan daina cin abinci da kai.
To sai ka dinga damuna kullum za mu ci abinci.
To ba za ka juya abu ba sosai a zuwa abu. Haba. Wai kai kai kai, dakata ma dai dakata. Wai me yake faruwa ne?
Game.
Magana da na ji kan yarinyar nan Aisha, wai shin da gaske ne kana neman ta?
Ba komai wannan.
Ba komai.
Eh.
Ya za ka ce da ni ba komai bayan duk gari magana kowa ya ɗauka cewa kana neman ta da aure?
Wai dan Allah dan Annabi dan Allah ka ƙyale ni. Wai ina ruwanka da kai fa yayana ne. Ina fa baka girma fa amma kai baka gani. Ina ruwanka da maganar Aisha? Eh, kuɗin ka ne na riga na biya ka.
Ni kake gaya wannan maganar? Ni kake faɗawa haka? Ni kake gaya wannan maganar? Eh? To ba dole in tambaye ka ba, kana nema ka je ka ɗauko wata 'yar matsiyata ka kama da cikin gida domin ka gurɓata mana zuriya?
Ni ka ƙyale ni kawai.
Ba dole ne in tambaye ka ba, za ka ci ba. Ba za ka ci ba. Na san dan zaman da muke yi muna cin abinci ni da kai shi yasa kake nema ka dinga raina.
Ka ci abinci Ba cin abinci.
Kai isu isu. To yaron nan in ba daina zama ne da shi ba, ba zai daina abin da yake ba. Wato dan ina cin abinci da kai shine kake ƙoƙarin ka dinga raina ni.
Aminu alaikum assalam. Yawwa, sannu da zuwa.
Wai ga shi in jajar ta ce in kawo miki.
To Hajara ce ta ce ka kawo? To an gode, madalla. A'a, me kuma aka samu? Kai, su Hajara an yi sa'a surika. Ye? Kai, madalla madalla. A'a, ka ce dai abin da yawa mutuwa ta je kasuwa. A'a, to kai ma ai ba a baka haka ba, bari ka ga. Kai ma in kaɗan wannan ko? Kaɗan sha ladan wannan tukuici ko? To shi kenan.
Allah amfana.
Amin amin, ka ce ina gaishe ta fa. Ka ce ina gaishe ta da kyau da kyau, an gode. Madalla wallahi. Ayye? A'a. Kai, madalla wallahi, Allah ya amfana. Gode an.